Har yanzu muna cikin littafin Sarimul Battar, littafin Sheikh Wahid Abdulsalam Bali. Muna cikin abin da ake cewa anwa'ahu, ma'ana nau'o'i da rabe-raben sihiri. Ina nufin nau'o'i na sihirin tafarik, tunda muna magana akan sihirin tafarik ne. Akwai na farko da babban malami yake cewa at-tafriq baina rajulu wa ummihi, rabawa tsakanin miji ko kuma ka ce namiji da ma ainihin ummuhu, mahaifiyarsa kenan. Babban malami Sheikh Wahid Abdulsalam Bali ya kawo wannan hujja, yake cewa akwai sihirin da yake raba tsakanin ainihin mutum da mahaifiyarsa. Da mahaifiyarsa ce, kowa san irin ƙauna da ke tsakanin mahaifiya da ɗa, ya zamana babu wacce tsana in ba mahaifiyarsa ba, babu wacce ta tsana in ba ɗanta ba, ta hanyar wani ƙulumboto ko asiri da aka yi shi da aljani. A wani lokacin ma ka ji ɗaya ce wallahi zan iya yanka mahaifiyata. Duk mun ji wannan abubuwan ya fi sau nawa. Akwai na biyu shine yake cewa a tafriqu bainar rajuli wa abihi, rabawa ko sihiri da ake ko asiri da ake a raba miji ko kuma ka ce namiji da babansa. Ka duba soyayya da ke tsakanin ɗa da uba, ya ji a duniya babu wanda ya tsana in ba ɗansa ba, ko kuma babu wacce da ya tsana in ba ainihin ubansa ba. A je a yi asiri, ya zamana yaro yana son sa, uba yana son sa, amma yanzu ya tsani ɗan, ko a raba shi da gidan, ko a raba shi da son kusantar uban, ko kuma a raba shi da kusa ma da inda gidan uban yake. Duk wannan ya tabbata sihiri ne da ake yi, kamar yadda shugaban masana ilimin aljanu da mutane Sheikh Wahid Abdulsalam Bali yake faɗa. Akwai na uku da yake cewa at-tafriqu bainar rajuli wa akihi, asiri da ake ko kuma sammu da ake ko kulumboto da ake raba namiji da ɗan uwansa, wa da ƙane gaba ake mummuna, wa ƙanwa da yaya gaba ake mummuna, ko kuma wa da ƙanwa gaba ake mummuna. Mutum ya je ya yi kulumboto, ko wata kishiya ta je ta yi kulumboto don ta ga ɗanta baya gidan ko ba ta da 'ya'yan ma, ta ga ya za ta raba kansu gaba ɗaya, ya zamana wannan yana ƙin wannan, wannan inda ka san annabi da kafiri. Kowa zai iya ma kashe junan kowa, kowa zai iya cutar da kowa. Allah ka sauwaƙe. Sihiri gaskiya ne ƴan uwa, kamar yadda muke faɗa a cikin littafin Kitabud Ɗibbu Sahihi Bukhari, hadisin ma sha'an hadha rajul da aka yi wa annabi. Akwai kuma na huɗu, kamar yadda mai Sarimul Battar ya kawo, Sheikh Wahid Abdulsalam Bali, shine at-tafriqu bainar rajuli wa sadiqihi, ma'ana wani asiri da ake ko sihiri da ake a raba namiji da amininsa ko abokinsa. Aminai ne aka taso tun ana yara, amma wani daga cikin aminan saboda ya ga shi ba a tafiya da shi daidai, ya je wani kulumboto da zai haifar da mummunar gaba tsakaninsu, ya zamana wannan yana ƙin wannan, wannan yana ƙin wannan, ya zamana kowa ya tsani kowa. Da fa hatta matansu, ƴaƴansu, kowa tare ya san su, amma yanzu ba su da abokan gaba in ba junansu ba, aboki da aboki sama da shekara 40. Akwai kuma na gaba shine yake cewa at-tafriqu bainar rajuli wa sharikihi fi tijara, ma'ana rabawa a yi asiri ko kulumboto da za a da aljanu a raba aboki ta fuskar kasuwanci. Da mun daɗe muna sana'a da shi, abokin kasuwanci ne, ya siya a gurina in siya a gurinsa shekara da shekaru, to ya za a raba su? Saboda shi ya ga ba a yi da shi, ba a saya a gurinsa, ba a sayarwa a gurinsa, ya za a yi ya raba? Shine shugaban masana ilimin aljanu da mutane Sheikh Wahid Abdulsalam Albani Misarin Blatar yake cewa a raba wannan dangantakar ta tsakaninsu ta hanyar ciniki, au gairaha, ko kuma wani hakan ma. Sai na ainihin gaba shine at-tafriqu bainar rajul wa zawjatihi, ma'ana rabawa tsakanin mutum da matarsa. Kaji fa ana soyayya, ana zama lafiya, an yi auren ƙauna, amma yanzu babu wacce tsana in ba ita ba, babu wacce baya son gani in ba ita ba, kwata kwata in magana ta bata iya ba. Allah ka tsare mu. Yace cewa wa hadha nau'un, wannan nau'i ne a khadaruha, ya ce wannan yafi kowanne hadari, yafi kowanne sihiri hadari, a ce matarka an raba ka da ita. Kai ta mamaki, ita ce fa wacce nake soyayyan nan, nake ƙauna da ita, take ƙaunata, amma yanzu babu wacce. Wallahi akwai wacce taɓa gaya mata ce wallahi malam ƴaƴanmu shida da shi, a yanzu inda za a ajiye min shi wallahi malam sai na yanka shi, wallahi al'azimu. Ni da ita gaya min haka a wannan cibiyar tamu. Allah ka sauke. Wa aka sarra ha intisharin, ice wannan shine yafi yaɗuwa daga kowanne sihiri. Allah kare mu. Yan uwa, za mu ɗora in Allah ya yarda. Ku same mu a 070 30 94 5511. Ni ne shugaban Fatimatu Herbal Center da ke Kano, Najeriya.